Assalamu alaikum jama'a. A yau zan ci gaba da karanta muku wannan littafin mai suna Auren Sha'awa kashi Bismillahirrahmanirrahim.
na 18.
A gidan Alhaji Buba kuwa, Zina sauya kaya ta yi zuwa atamfa na riga da siket. Ta yi saurin shiga kicin ɗin da ke manne da falon Hajiya Zainab ta fara haɗa mata simple girki. Tana ji suka jiyo shigo 'yan aiki suna ta ɗiɗɗima suna zuwa mata barka da zuwa. Duk bata fito ba, har sai da duk maids ɗin suka watse kafin Hajiya Zainab ta kalli Alhaji Buba da ke ƙame a kan kujera yana girgiza ƙafa ɗaya kan ɗaya, sai faman hura hanci yake with full of pretending. "Alhaji na, me kasa ake girka min? Na ji gidan ya ƙaure da ƙamshin girki." Kaɓa baki yayi sannan ya ɗan tsura mata ido kamar zai tanka, kuma sai ya basar. Dole an ƙona masa rai ɗin nan. "Popsy!" Wani tsawa ya doka mata da ya sa ta yin shiru, kuma da sauri ta miƙe ta nufi kicin ɗinta tana bin inda hancinta ke ɗosano mata ƙamshin girkin. Gabanta ne ya bada sautin dam, ta yi matsanancin firgita da ta ga mace a tsaye. Ta juya ƙofar kicin ta baya. Tana a gaban sink tana ɗaure kitchen utensils ɗin da ta ɓata heart free. Ɗan jim ta yi, wasu tunanika negative da positive suka shiga ƙwaƙwalwarta a lokaci guda, tana bin hips ɗinta da ya baje a cikin skirt ɗin da ke saye amma jiki kamar na kyankyaso. Ko dai karuwa ce? A'a, ko dai Alhaji aure ya yi? A take ta tsayarwa ranta da zargin zuciyarta tabbas Alhaji ne ya yi aure. A sanyaye ta tako bayanta ta tsaya dab da ita. Sarai ta ji tatun shigowarta, amma ta matse. A galabaice ta fusgo 'yan kalamomin da suka yi saura maƙoshinta ta ce, "Who be rat?" Abin da salon harshen Turanci ya furta kenan a ƙoƙarinta na cewa "Who be that?" Fuskarta ɗauke da fara'a, amma duk wata cikakkiyar mace ita da ta kalla ta san na ƙissa ne da haɗa waje. Ƙaraf ko ta sauke ƙwaran idonta akan Alhaji Buba da ya dafo ma Hajiya Zainab baya don son ganin yadda za ta kwashe. Raba ƙofan biyu ya yi da hannuwarsa, suddenly ta jiyo sautinsa cikin gazar-gazar ɗin Turancinsa ya ce, "Na your father be rat." Haba Alhajin Allah, meye haka? Meye haka ne? Mata kana kallonta da tsirge-tsirgen ciki. Kalmomi masu kaushi ba su dace da ita ba. "Yi haƙuri kin ji Hajiya, ki ɗauke ni kamar 'yar uwarki. Kin ganni laifina ne da ban zo na maki sannu da zuwa ba. On my willing in ga na entertaining ɗinki da girkin da zan yi sweeting bakin ku na masu ciki." Da sauri ta je ta kama bubbuɗe warmers ɗin da ta ajiye juya girkin da ta yi a ciki. Hajiya Zainab da tun zagin da Alhaji ya yi mata a gaban yarinyar da bata san ko wacce ba, amma kallon farko ta san ta fita komai tun daga jikin nata, ilimi, kyau da sauransu. Ta ji gaba ɗaya komai na duniya ya sire mata a rai, amma saboda ta yi welcoming ɗinta ta ɗan washe mata baki. "Wow, thank you sister, ina buƙatar jin fiye-fiyen da haka daga wajenki madam." Ta yi sauri ta janyo hannunta ta saka mata a madaidaicin spoon a hannu. "Please taste them, in ba su yi ba ki faɗa min yanzu in sake maki wani." Sosai ta ji duk damuwarta ya kwaranye, tabbas wannan yarinyar arziki ne. With courageous action ta faɗa ɗiba ta kai baki, sannan da sauri ta yi rolling eyes ɗinta tare da jan numfashi sama with the bit of full of excitement. Tantalizing. Waro ido Zina ta yi kafin ta ce, "Aunty, I mean very very delicious, thank you dear." Da sauri Zina ta jinjina kai kamar kutun ƙadangare. "It's my pleasure aunty, Allah ya raba lafiya." Bubbuga kafaɗarta kawai ta yi sannan ta juya ta nufi ƙofar inda yake kakare ta ce, "Zan wuce." Da sauri ya jirke cike da kunyatawa. Haƙurin Zainab na bashi takaici, shi yasa ko ya so sakinta ba ta bashi ƙofar hakan. Ita kam da ƙyar ta ja ƙafarta ta fice a kicin ɗin, ta bar shi da Zina tsaye suna kallon kallo. Waigawa yayi sai da ya ga ta ɓace sannan ya ƙarasa cikin kicin ɗin da sauri kamar munafuki ya wani turo mata fuskarsa. "Ke kin iya zamba cikin aminci." Hararar wasa ta banka masa, ta sungumi tray ɗin dishes ɗin ta raɓasa ta fice. Sauke hannu yayi a kumatu kafin ya tafa hannu tare da sakin dariya. "Wai wallahi kin ci bashi. Wannan harara haka mai kama da fari."
Wayyo ni! Kawai sai ya bi bayanta da sauri. Akram cikin hawaye ya rabu da abokansa suka ɗauki hanyar ƙauyen na Issa. Sai da ya ga sun shigo garin Soba sannan ya fara tuno gida, yana tuno memories ɗin da cika har da shalelensa Islamiyya, wanda shigar shi makaranta har ya fara mantawa da ita saboda ya zuba rayuwarsa a sabgar Hajiya Suwaiba. A babbar tashan Soba suka sauka, a nan ya siya wa Islamiyya tsarabar 'yar tsanar da ya yi mata alƙawarin cikin 5K ɗin da Hajiya Suwaiba ta bashi 2 days back. Yamma liƙis suka shigo gida, ai kuwa a ɗakalin ƙofar gida Islamiyya ta yada zango da ƙawayenta, tun hatsi tana ɗaukan zuwarsu. Sai da in wa'innan batch ɗin sun gaji da zama su tafi, wannan su tsaya su taya ta zama. Lokacin da ya iso tana zaune ta miƙe ƙafa ta rafka tagumi da kofin hannunta a gefe sai gyangyaɗi take yi. Da sanda ya zo ya janye mata tagumin, ai kuwa firgigit ta farka tare da watsa masa lulan eyes ɗinta da suka jiƙe ta kaɗan saboda azaban barci da take ji, amma ta ƙi. Wayyo daɗi, kashe ni ya Akram kai ne? Wani sufa ta yi ta ɗane a wuyarsa tana jijjiga sa. Sannu oga. Shi kuma yana faman tsintsira dariya. Ihunta ya fiddo su Baba daga cikin gida. Baba faɗi yake, "Ke ke, cika shi don Allah." Amma ina, bata ma san yana yi ba. Da ƙyar ya ɓamɓare ta a jikin shi, ta yi masa wuju-wuju tamkar za ta ɓalla sa, duk cikin zumuɗin Akram ya dawo. Da ƙyar ta cicciɓi jakansa ta shige masa da shi gida, ta bar shi a nan da 'yan barka da zuwa, 'yan tsegumi da mamakin kyawun da Akram ya yi kamar ba karatu ya je ba. Bayan sallar isha zaune suke dukkansu a faffaɗan tabarma a shayin da ke gidan. Inna Lami ta kwasa tuwo a gaban kowa da miya da man shanu, ya ji tantakwashi da daddawa irin dai dahuwar mutan da. Sosai Akram yake cin abinci cike da santi don sosai yake kewar girkin Inna Lami. Islamiyya kam tana zaune ta rafka tagumi sai tuttular da hawayen iska take, ita lallai fa ba za ta ci tuwo ba, sai dai a bata kuɗi ta je ta siyo ɗan wake. Dan Allah dan Annabi ki ci tuwon nan, ta dawa ne fa aka kawo daɗi, ki ƙyale mu mu ji kunne. Ƙanƙance ido ta yi kafin ta hau bala'i tana buga ƙasa. Ya Akram, ina da yarda na ka tafi birni nan karatu ko? To kwaran kwatsa tallatsa baka komawa, sai dai mu ci gaba da zuwa allon Malam Zakari tare don na lura wannan birnin bai kare ka da komai ba sai rashin imani. A ce kana kallon ban ci abinci ba, amma maimakon ka yi zuciya ka ce ba za ka ci ba, sai faman zura loma kake, wai ma har da ce min in ƙyale ku ku ji kunne ko? To an ƙi ɗin. Ta daɗe tana ihu da ƙaran gaske. Rumtse ido ya yi, jijiyoyin kansa yana ɗaɗɗagawa. Da sauri ya tsame hannunsa a abincin, ya je ya wanko hannunsa ya dawo inda take. Ba ta yi aune ba sai dai ta ji ya sire ta ya yi hanyar soro da ita. Ina za ka da ita? Zo ka ajiye ta. Ina ban hana ka wannan halin banzan ba? Ina kai ina ɗaukan Islamiyya. Murmushi ya yi don yanzu ya fahimci dalilin da ya sanya ba yi son close alaƙarsu da Islamiyya. Baba ka yi haƙuri, ɗan waken zan kai ta ta siyo sai mu dawo. Tana jin haka ta leƙo sai ta ce, ya to za mu ba kwano ne? Ajiye ni in je in ɗauko kwano. Godiya nake na wajena, ashe dai har yanzu kana ji da ni. ‘Yan baƙin ciki sai dai su mace ehe, ta wuce hanyar madafi. To bar su Inna Lami zuru da ido don tana tsoro ta cika zurfafawa Malam ya ga baƙinta. Zuwa ya yi tabarman ya dawo ya zauna. Baba, wai don Allah haka Islamiyya za ta dawwama rayuwa irin na jahilci haka? Ya ci a sa ta a makarantar firamare ɗin hanyar garin nan ko ta kori jahilci. Iye, kai har kai nan, to kai ma yaushe ka fara bokon? Kuma da yaya na amince bare in kai ‘yata mace. Inna, karatu daɗi gare shi. Ina son gidan nan mu kasance mutane na farko da za su kawo ma ƙauyenmu ci gaba. Katilis ce mai kyau. Islamiyya amma mun bar ta da baiwar baƙinta yana karewa wajen roron tsiwa. Baba, a duba lamarin nan. Firamare kaɗai za ta yi, wallahi ina tsananin cin wuya a makaranta, wanda duk ya samo asali ne sakamakon rashin gurbin karatu mai kyau da ban samu ba. Shiru Malam ya yi ba tare da ya ce komai ba kafin ya miƙe ya sari takalmarsa ya nufi hanyar turakarsa, sai dai ya kai bakin ƙofa ya ɗaga asabari zai shiga ya juyo ya ce, ku yi maza ku je ku siyo mata ɗan waken, dare na yi. To, ya amsa masa da shi. Daidai nan Islamiyya ta fito da kwanonta bayan duk ta gama jin zancensu, tana zuwa ta lanƙwashe ta ƙafa a gabanta.
Inna, dan Allah ni dai ki kai ni bokon nan, wallahi ni ma ina so. Kalli fa yanda Ya Akram ya fi ni kyau, ni ma in na fara zuwa makarantar sai na fi shi kyau. Yauwa Inna, dan Allah ki amince a nemar wa Islamiyya makaranta, wallahi akwai alheri a karatun boko, ba kamar yadda kuka ɗauki al'amarin ba. Shikenan, zan iya ma babanku magana, kusan shi ɗin ne hantsu ne, baka masa gwaninta, amma ni kaina na daɗe ina son in sa yarinyar nan a makaranta, amma in na nuna ina so to shi kuma turjewa ya yi. Amma ka ga yanda na nuna bana so ɗin nan, sai ka ga ya yarda. Ni dai kawai ku ja bakinku ku yi shiru, musamman ke mai bakin aku. Da sauri ta damƙe bakinta tana raba idanuwa. Na yi shiru ma. Ya zo mu je. Ta ɗauki kwanon ta yi gaba ta je soro ta kira sa ya fito suka tafi. Abdul ne mai aiki, masha Allah, ya kai takardunsa ofis ɗin su Neighbor, har yau ma sun je interview, yanzu saura jiran ɗaukan aiki in Allah ya tsaga da rabonsu. Shi kam yanzu Neighbor bayan baƙin ciki cikin neman aikin abokinsa, shi kuma yanzu ya fi son ya samu aikin ma, ko ya samu su tattara su bar masa gidan ya samu fili ya huta da firgici, dan yanzu ko wuni a gidan bai son yi saboda Zina da ta ƙanƙame ko'ina kamar gidanta, gashi bala'in tsoronta yake, sai dai abin takaici har yanzu ya kasa faɗa wa kowa abin da Zina ta masa. Ita kam bayan Abdul ya dawo ta shirya cikin jallabiya baƙa, ta yi rolling da mayafinsa, sai ɗan clutch bag ɗinta mai ɗauke da wani mini envelope, sai wayarta raka ni toilet da ba karen da ke neman ta da wayan. Tambayar ta Abdul ya yi inda za ta, amma ta ce masa shi dai ya jira ta, ba za ta daɗe ba. Haka ta fice ta bar sa a nan cikin tunani, yanzu ya soma gajiyawa da yawon yawon Zina, kar dai ruwa take neman komawa. Ma'aikatar da Abdul ya je neman aiki ta nufa direct, ta nemi security ta gani cikin uniform da ya yi directing ɗinta zuwa ofis ɗin shugaban ɗaukan ma'aikatan gaba ɗaya. Ba tare da ya yi wani dogon tunani ba, kasantuwar ya san yau an yi dindimar interview, ya nuna mata ofis ɗin da ke up sannan ya wuce. Knock ta yi sau biyu, sannan cikin rashin tsoro ta murɗe handle ɗin ta shiga ba tare da ta ji an ce mata ta shigo ba. Zaune yake akan kujerar da ke tsakiyar ofis ɗin mai ƙafar taya da ke ɗan juya side to side a hankali. Gabansa faffaɗan tebur ne barbaɗe da takardun da files a gefe da gefe, sai tab a hannunsa yana shafawa majestically, yana tura sunayen qualified applicants wanda ya dace a ɗeba aiki zuwa head office ta Gmail ɗin ogan. Da ka kalle sa ka san babba ne, amma he look very busy and restless, kamar ma yana aiki ne reluctantly. Hakan ya sa har turo ƙofar da shigowarta ma bai ji ba. Cikin siririyar muryarta ta rangaɗa masa sallama game da cuno kanta da gangar jikinta baki ɗaya cikin ofis ɗin ba tare da ta jira an bata izini ba. Ɗago idonsa ya kalle ta up and down cikin wani irin kallo mai cike da ƙasƙantarwa, sannan a fusace ya ce, "Out from my office." Ya ƙare yana nuna mata ƙofa tare da tsaida ƙwayar idonsa a kan face ɗinta. Lumshe ido ta yi sannan ta sake buɗewa kamar mai jin barci, ba tare da nuna ko ɗar ba ta ƙara matsawa gaban teburinsa. "Barka da aiki, yallaɓai." Ƙufula ya ƙara yi da rainin wayon waɗannan matashiyar. "Who dare you? How dare you? Zan ce ki fita kina min tsayayya. Go the hell out of here." Kaɓa baki ta yi sannan ta ɗage kafaɗa. "Well anyway, shikenan, I will, zan fita kamar yadda ka umarce ni, amma ranka shi daɗe, a taimaka ko na fita a yi amfani da wannan flash ɗin da na zo da shi. In ka ga abin da na zo maka da shi touch your heart and felt interested, za ka iya contacting ɗina. Here is my phone number." Ta ƙare tana nuna masa number ta cikin wani ɗan madaidaicin farin envelope mai ɗauke da flash a ciki, sannan ta ajiye a kan tebur ɗinsa ba tare da ta kuma kallonsa ba, ta juya cikin taku mai cike da gadara. Mamaki ne ya ishe sa, wannan wata kalar yarinya ce ƙarama amma take taƙama da jiji da kai. Bai aune ba sai dai ya ga hannunsa na farke envelope ɗin yake stabilized. A hankali ya fiddo flash ɗin, ya janyo laptop ɗinsa a maƙale a jiki. Bayan ya kunna ta, ya ɗan kurɓi ruwan siwe da ke gefensa, ya maida murfin ya rufe, ya ɗan kishingiɗa, ya ɗan yi tagumi ta hannunsa ta karkace yana jiran abin da ke loading.